Sarki Raliya, ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya, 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 Raliya.
Malam, maganar Ahmadu tana damuna. A ce yaro mai hankali da ladabi da biyayya, amma yau an wayi gari Ahmadu kamar wani zautacce? Kamar wani wanda aka yi wa wani jifa ko asiri? Kuma shi ba shaye-shaye ba.
To ai zancen Ahmadu ni kaina yana damu. Ba ma ki cire kamar ba kama ba ne. Ahmadu ya zautu domin Ahmadu ba cikin hayyacinsa yake ba.
Subhanallah.
Babu abin da Ahmadu yake da buƙata illa addu'a.
To ya kamata a yi wa tufkar hanci tun da wuri, idan ba haka ba kwaɓar za ta yi ruwa. A san nayi, a san nayi malam, a san nayi da wuri.
Allah shi kyauta. Hakika ina ƙoƙari, akwai wani tanaji da nake so in yi masa na musamman. Eh, akwai wani taimako da nake so in yi masa. Eh.
To Allah ya kyauta, Allah ba da sa'a.
Kin ji kiran sallah cin da Allah ya ba mu ina ɗan sahani ta zai
Ya ta can.
Au, to shi ma tana kusa.
Bata mutu ba, kar ku ci amanar soyayya. Da Raliya, mun alƙawari ba wani
Haba Ahmad, zafi ya dame ni, ba ni cin abinci kuma ba ni shan ruwa. Ka taimaka mana ka fidda ni daga cikin wannan ramin. Kada ka manta da alƙawarinmu da muka yi tare cewa ba za mu rabu ba har abada, Ahmad.
Ban manta ba Raliya. Na faɗa miki cewa ba zan taɓa rayuwa ba in babu ki, ko da bayan mutuwarki. Amma na rasa ta yadda zan yi musu magana su fahimci cewa baki mutu ba.
To yanzu Ahmad, haka kake nufin zan ta rayuwa a cikin ramin nan? Bayan kuma ka san cewa ni ba gawa ba ce.
Ba zan taɓa bari haka ta kasance ba. Na miki alƙawari duk yadda zan yi in sanar da su cewa baki mutu ba. Zan faɗa musu kuma zan san yadda za a yi in fito da ke daga cikin wannan ramin. Na yi miki wannan alƙawarin.
Allah sarki Raliya, ba a jure rashin ki.
Inna.
Na'am. A'a, haba, haba Ahmed. Lafiya ka shigo cikin gida babu sallama?
Inna, dan Allah dan Annabi ki taimaki rayuwata. Ki faɗa wa baba cewa Raliya bata mutu ba, da ranta aka binne ta. Yanzu haka tana can tana neman taimako.
Yanzu kai Ahmed, ba za ka daina wannan mafarkin ba? Ƙarya ce fa, gangan ce wallahi.
Inna, ba mafarki ba ne, kin gani. Kin gani inna. Ido na bi, ba mafarki nake yi ba. Kin ga yanzu ma daga wajenta nake, tana ta roƙona dan Allah a taimaka a fito da ita daga cikin ramin nan. Ta wahala, dan Allah dan Annabi inna, ki faɗa masa.
To. Allah mai iko, to shikenan Ahmed, ka kwantar da hankalinka, kar ka damu. Insha Allah idan malam ya dawo zan gaya mishi.
Yawwa inna, Na gode.
Zai yi abu akai. Babu
A taimaka a fito da ita.
Je ka, babu komai, in Allah da za a yi wani abu akai. Yaro abu haka ya zo ya dame shi kadai.
Raliya, Raliya.
Fati, wannan abu yana damuna fa. Yaron nan yadda kika san cewa wani zautacce, haka abin yake ciki tun da aka yi mutuwan nan. Na nemi kan yaron nan na rasa.
Gwaggwani ma abin yana ɗaure min kai. Na ce a'a, to wannan al'amari sai ka ce wanda aka jefa? Kuma yaron nan na ga shi ba da rigima da kowa.
To.
Shi ba mai faɗa ba, shi mai sauƙin kai, mai sauƙin hali.
Amma gaba ɗaya mutuwan nan ta rikita mishi ƙwaƙwalwa gaba ɗaya.
Tsabar matar da ta riga ta shiga zuciyarsa ne fiye da yadda ake zato. Yadda kika san a kan shi aka fara mutuwa. Ya damu, ya damu, ya damu. Ni ban taɓa ganin irin wannan abu ba wallahi. Mutum ya fita hayyacinsa?
Ba na iya bacci wallahi. Ni kaina saboda halin da yaron nan ya shiga ciki. Ƙur'ani za a sa a yi ta sauke mai da la'ilu, a yi ta addu'a.
Ana ta yi, Allah da ya kyauta.
To, Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Zan tafi.
Za ki koma? To, na gode.
Malam ya ƙara mana
Allah ya haƙuri sai amin.
Allah ya Yi salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dama kan maganar Raliya ne.
To.
Yanzu ma haka daga makabartan nake. Wallahi baba.
Kai kai, daga da annabi kaci. Amadu, me kake so ka zama ne do Allah do annabi? Eh Amadu. Amadu, ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amadu, ba za ka fuskance ba, za ka gane halin da kake ciki ba. Sai dai wataƙila nan gaba idan gari ya waye maka, Allah ya nuna maka haske, ka gane abin da muke faɗa maka. To sannan za ka gane eh lalle illallah ka kama hanyar zautuwa. Ka san abin da ke so da kai? Ka dimanci istighfari da hailala. Shine kadai ta wannan hanyar ne kadai za ka samu hankalinka idawo jikinka. Ga rubutu nan da na yi maka, ka je ka sha rubutu, kuma do Allah do annabi ka yi nafila raka'a biyu, ka dinga sallah. In kai raka'a biyu, dinga jin carbinka, kana istighfari, kana hailala, kana istighfari, kana hailala kafin lokacin sallah yayi.
Allah sarki Raliya, ba a jure rashin ki ba.
Da ka ɗauki rubutunka, ɗauki rubutunka, gashi nan. Ɗauki mana.
Ta ba Raliya, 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 Raliya.
Yaya. Yaya, me ke damun ka haka yaya? Yaya, gabaki ɗaya ka bi duk rami, ko abinci ka kasa ci. Gaba ɗaya duk ka sa kanka a cikin damuwa.
Jafar, na gwammace a ce ni ne nake cikin ramin nan ba Raliya ba. Na so a ce ni ne na rashin lafiya na mutu, ba ma wai yanayin da kake gani na a ciki ba.
Yaya, wannan wani irin yanayi kake ciki wanda har mahaifiyarmu Gogo za ta kasa magance maka shi a matsayinta na mahaifiyarmu?
Jafar, ya za a ce duk wanda zan kai wa matsalata, duk wanda zan kai wa kuka na ya kasa magance min matsalata? Duk wanda ni na tunkara na yi masa magana sai ni ya mai da ni kamar wani tababbe, kamar wani wanda ba shi da hankali ko ya samu zautuwa.
Yaya, menene abin da ka nema aka ƙi maka?
Na nemi su bani dama in je in fito da Raliya daga cikin ramin nan. Saboda kowane lokaci Raliya tana ƙara zama a ciki, za ta iya mutuwa.
Raliya?
A bani dama in fitar da ita, amma duk wanda na yi wa magana sai su riƙa min kallon mahaukaci.
Raliya? Yaya, wallahi tallahi Raliya ta mutu. Wallahi Raliya ta mutu. Kuma bai kamata a ce kana tsammanin cewa Raliya bata mutu ba.
Bar nan, bar gabana. Wawa kawai. Kai ma kenan kana sahun mutanen da suka ɗauke ni kawo mara hankali. To Raliya bata mutu ba, bata mutu ba, na faɗa na kuma faɗa. Raliya? Alhamdulillah. Allah, Allah na gode maka. Tunda na ga baki a cikin ramin kabarinki, na tabbatar da cewa idan na zo gida zan same ki.
Dakata malam. Ashe dama duk soyayya da kake mana ƙarya ne? Ashe duk alƙawarin da muka yi ba za ka iya cika shi a kaina ba? To yanzu gashi Allah ya fito da ni tunda kai ka gagara fitowa da ni. Ahmad, ka bani kunya kuma ka bani mamaki.
Raliya, saurare ni kici. Ki yi haƙuri. Wallahi tunda suka ce kin mutu na sanar da su cewa baki mutu ba, saboda ina tabbacin cewa baki mutu ba, amma ba su yarda da ni ba. Amma gashi yanzu Raliya, tunda Allah ya dawo min da ke, babu wata matsala. Allah na gode maka. Raliya, ki haƙuri dan Allah. Yanzu Raliya, me kike so? Duk abin da kike so ki faɗa zan yi miki.
Ahmad, na kasance cikin yunwa da ƙishirwa. Na rasa yadda zan yi, sai gashi Allah ya fidda ni a cikin ikonsa. Na dawo gidana, ɗakina, gunka masoyina, wanda muka yi alƙawarin ba za mu taɓa rabuwa da juna ba.
Ni ma kin san na miki alƙawari, kuma alƙawarin da na miki yana nan, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da ki ba. Shi yasa tunda suka je suka binne ki, nake ziyartar kabarinki kullum, saboda ni ban tabbatar da cewa kin mutu ba. Amma yanzu tun da kin dawo, ki faɗa min abin da kike so, ko menene zan yi miki.
Ahmad, yunwa nake ji.
Yunwa? Jira ni, zan kawo miki abinci.
Sarki Raliya, ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba.
Ahmed. Ahmed, yanzu ka tabbata cewa ka ga Raliya da idanka?
Mama, wallahi al'azimu da idona na ga Raliya. Yadda na ga Raliya mama, Allah ya sa in ga annabi, wallahi ba zan miki ƙarya ba. Na rantsi miki da Allah, wannan abincin ma mama kin gani. Ita ta sa in siyo mata, ta dawo tana jin yunwa.
Yanzu an taɓa cewa mutum ya mutu ya dawo? Ahmed.
Mama, tunda dai har ya tabbatar da cewa ya ga ta kuma ta dawo, ya kamata mu je mu tabbatar da abin da yake faɗi, mama.
Shine mama, mu je ki gane wa idan ki dan ki tabbatar da abin da nake.
To Allah ya sa ba zautuwa kai ba. Yanzu abin da za mu yi, mu tafi gidan Musa.
Babu Musa.
Eh, mu je mu same shi, in ya so mu tafi tare gaba ɗaya da shi.
To ba damuwa, mu je to.
Allah dai isa ba zaucewa kai ba ni ɗan nan. To, mu tafi.
Gidan ba.
To da ba ƙaryar banza bace Amadu. Ka tashi ka jajibo mu, muna ce maka, muna gaya maka in mutu ba a dawowa. Ka ce a'a, dole mu kai kai rantsa rantse da waye waye sai an zo.
Kawo, wallahi da na shigo lokacin da na fita na bar gidan tana cikin gidan nan.
Wai kai in tambaye ka mana. Wai me yake damun ka ne yaron nan? Fi sabilillahi, kai ka taba ganin wanda ya mutu ya dawo? Saboda Allah.
To ni yaron nan ko dai rukiya za a yi masa ne yafi koko.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba abun kuka ba ne, kakkai kuka, abu ne kawai na ai ruqiya.
To i kuka na me? Kai kai kai, rufe wani baki da shashan banza shashan. Amadu.
Gaskiya da matsala.
Amadu, zauna. Amadu. Wai ita wannan mata ta kamar gayiya Raliya. Wace ce ita? Ina kuka haɗu da ita? Shin su wane ne ahalinta? Su waye walidanta? Yar asalin wane ne shaƙiƙanta? Saboda ni dai ka san bana garin nan akai auren nan. Ga kuma mahaifiyarka nan, ko da na ta ni ba abin zan yi, amma da na ta ce ta san su, ni kuma har yanzu ba taɓa in kin taɓa ta taɓa nuna min gata, kin taɓa nuna min su, ba taɓa nuna min ba. Wace ce ita? A na aure shi a tallahi. Amadu, ka ji tsoron Allah, ka faɗa min. Ni dai sadda na bar garin nan ba haka kake ba. Wannan arziki da ka tara da gida da abin da kake juyawa, tsakaninka da Allah, ina ka samo shi? Wa yake baka shi? Na wane ne? Waye ya ɗaure ya riƙe maka macijin kake wasa da bindin? Waye? Za ka faɗa ko ba za ka faɗa min ba? Eh, da kai nake magana fa. Ƙarya kake, ba inda zaka je. Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba?
Zan faɗa.
To faɗa min, ina jin ka.
Lokacin da muka fara haɗuwa da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya salamun lahi, ya salamun lahi.
Amadu.
Ina ruwa?
Amadu.
Kai?
Amadu.
Ga wannan. To, insha Allah idan aka samu su komai zai daidai da
Muje, muje.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rayuwa kenan. Ka Allah isa. Talatu. Yaya jikin Ahmed kuwa?
To.
A asibitin. Gwaggon tana can?
Eh, tana can. To, jikin shi sai dai in ce da sauƙi. Amma har yanzu baya gane inda kansa yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai mu ci Allah ya bashi lafiya.
Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
To, wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu da ita. Can ga abin da ya faru, can ga wannan, can ga wannan, nan ga wannan. Sai dai mu ta godiyar Allah da kuma addu'a. Allah, Allah ya yi wahala. In baka mutu ba, ba a gama halittar ka ba. Allah ya bashi lafiya.
Jafar, ina maganin? Me ya faru?
Baba Musa. Mota ta buge shi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gani dokta.
Wato mama, abin da yasa na sa a kira ki akan ɗanki.
To dokta, menene?
Duk binciken da ya kamata a ce mun yi, amma har yanzu ba mu gane menene asalin abin da yake damun ɗanki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dokta, to yanzu menene mafita?
A ki kwantar da hankalinki mama. Insha Allah ɗanki zai samu sauƙi. Akwai wani likitan mu Kamal, shi yana kula da ɓangaren ƙwaƙwalwa ne. Insha Allah idan ya zo zuwa gobe zan mishi bayani, zai duba kuma menene, in Allah ya so zai sanar da mu.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai haƙuri.
Allah, Allah ka ba yaron nan lafiya, Allah ka tashi kafaɗan shi. Yanzu har yanzu ba ku ba kun kasa gano abin da ya dame shi. Ho, shiga uku. Allah, Allah ka dube mu, Allah ka ba yaron nan lafiya. Ayi Ahmed, Allah ka tashi kafaɗan yaron nan. Dokta, kana ganin dai zai tashi?
Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zai tashi.
To Allah ya ba shi lafiya. Ba shi lafiya.
Hello? Assalamu alaikum. A tsaya gogo fa kace. Don Allah faɗa min gaskiya, me ke faruwa? To ga na zuwa, ga na zuwa yanzu, ga na zuwa.
Ka yi haƙuri Jafar, kar ka manta mu fa musulmai ne. Kada ka sake kai waɗansu abubuwa da za mu fita daga cikin hayyacinmu. Ka yi haƙuri, mutuwa tana kan kowa.
Aba Bilal, da ba zan yi kuka ba. Baban Musa ya mutu, ga gwaggo ma ta mutu. Yanzu haka ya Ahmad yana asibiti. Har yanzu aka ce ya mutu.
Addu'a za mu yi masa, shi ma Allah ba shi lafiya.
Ai masa addu'a Allah ba shi lafiya, su kuma Allah gafarta musu. Yanzu addu'a ka kawai suke buƙata iyayen naka.
Wace irin jarabawa ce haka?
Haka Allah yake ikonsa. Haka Allah yake ikonsa, ba inda bai jarabta bawansa. Ka cinye wannan jarabawa. Ka cinye wannan jarabawa matsayinka na musulmai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Jafar. Ka kwantar da hankalinka. Ka ci gaba da yi masa addu'a dare rana safiya. Allah ya gafarta musu.
Ya kake jin jikin naka yanzu?
Da sauƙi, doctor.
Ba jiri?
Babu, kawai jikina nake ji ba ƙarfi sosai.
Eh, irin haka dama yana faruwa. Amma yanzu abin da muke so da kai shine ka samu ka ɗan huta. Idan mun ga jikin naka yayi kyau zuwa anjima da yamma ma za mu iya sallaman ka.
To, na gode.
Insha Allah. Allah ya ƙara afuwa.
Mutuwar Raliya ta ke ƙasar da zuciya, tunda idaniya ta bata daina kallon ki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, Jafar.
Ya jikin naka?
A jiki alhamdulillah.
Ya ƙara sauƙi. A dakta ya ce za mu iya haɗa kayan mu ce gida saboda iya binciken da yi, insha Allah ka samu sauƙi. Shi ne sai zo in gaya maka.
To, ba matsala. Amma ina mama ne? Tunda na tashi ban ganta ba.
Ok. A mama tana gida.
Tana gida?
Eh, tana gida.
To, shikenan.
Yanzu bari zan je in biya kuɗin magunguna. In ya so ne sai mu dawo sai mu ɗauki kan sai mu ci. Yawa, insha Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ji kan gogo. Allah rahamshe ta. Allah ji kan Malam Musa. Hakika an yi rashi, rashi kuma babba. Sai haƙuri. Amma Ahmad, wato ita Raliya, ina so in san yaya aka kuka da ita ne.
Malam, a lokacin da na shiga matsin rayuwa, ina fita ina neman abin da zan iya taimakon kaina da mahaifiyata da ƙanina. A daidai wannan gabar Allah ya haɗa ni da Raliya. Wata rana na fito aiki na da keke napep.
Mina ka san wani abu ne? Wai ni na ga ana ta next level, next level.
Amma kai ga yadda ɗinkuna kawai mata ke kawo, Alhaji.
To ai baba, ai ina gaya wa mutumi na ba magana, wannan sallar na samu harka fa.
Allah?
Allah wallahi.
A gaskiya ne namiji.
Amma alaikum salam. Lafiya lau.
Ina wuni?
A'a, yaya?
Kaɗan taso.
Allah.
Kun daidaita da tsohon nan kenan.
Sai nawa.
Sai nawa.
Yaya?
Lafiya ƙalau, kwana biyu.
Lafiya lau, ya gida?
Dama na ji ka shiru ne, kasuwa zan je kawai na ce dai bari sai na bi.
Allah. To ya aka yi?
Lafiya ƙalau, kwana biyu na ji wayanka a kashe.
Wallahi eh, kin gane? Waya na ba caji kuma na so na kira ki a waya. Amma lamar ki fa yana kaina, amma kuma rashin caji kawai sai ga to da wata waya ma zan kira ki.
Dakata, yanzu duk wayanka ba ta da caji ba za ka iya zuwa gida ka same ni ba?
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri Zinaru. Kin san sallah ya matso. Kuma bayan sallah ya matso kin san dole mu dan yi, kin san mutum da aka dan kara shi. Mu yi aiki mu dan samu zamu rufa mu kanmu asiri. Wallahi Zinaru ina son ki. Kuma na tabbata har ga Allah na san cewa kin ma kina sona. Kuma soyayyar da ke tsakaninmu da ke na san cewa babu wani mahaluki da ya isa ya raba mu da ke. Amma dai abin da nake so da ke shine ki kwantar da hankalinki. Kullum ki kasance cikin natsuwa, in Allah ya yarda burina kawai in ganni ga da ke mata da miji.
Ka san me? Da Allah duk abin da baba ya yi maka. Da Allah ya kawo rangwame tsakanina da kai.
Kake damu. Ni abin da baba yake na ɗaukan shi lokaci ne. Ni tsakanina da ke tunda har Allah ya riga rubuta soyayyar ki a zuciyar zuciyanki, na tabbata har ga Allah in Allah da kun da kanshi zai dawo.
To ya ma da ka yanzu na mutu ya za ka ni?
Ki mutu? Ki daina ma wannan magana. Kin san Allah ki daina wannan magana. Ai ko kin mutu tare da a rufe mu.
Allah.
Allah kuwa.
Bari in yi sauri in je.
Ki je gida in ba bai dawo bai ga ki ba. Ha.
Sai mun waya.
Bye. Wala.
Allah sarki Raliya, ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya.
Yawwa. Baka da.
Baka da.
Ina gajiya? Lafiya lau. Ya gidan?
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Ai ba nan ba ne. Gidan mai unguwa da ka dan kar ka nan kare ka nan ga gidan nan. Ba yan gudun hijira ba ka je can can ake wa gudun mura ai.
Baka gane ni ba ne?
Ban gane ka ba wallahi. Ah! Kamai? Inna lillahi ilaihi raji'un. Sai da na koya maka ido sannan na gane ka wallahi.
Wallahi to ai abu. Ka san Ka san lamarin rayuwa.
Allahu akbar kabira. Na fito Abuja dan ashe kuma ya ma kai ne a tsatse.
Wallahi Allah.
Kame ya gida?
To alhamdulillah.
Yaya aiki?
A alhamdulillah.
Yaya bayan saduwa?
Sai alheri.
To masha Allah.
Kuma yanzu ma alherin ne yake tafa.
To masha Allah alhamdulillah.
Ka san tun da Jummala mai ɗaki na Allah ya mata rasuwa.
Allahu akbar kabiran Jummala.
Eh.
Ai kaya asarar uwar gida.
Wallahi tallahi to ka san ban sake wani auren ba.
Ayo kuma ai yanzu irin samun su Jummala ai sai an tona.
Wallahi.
Ni dai kullum ne maka addu'a Allah Ubangiji ya sa wacce zaka samu aure ta zama mai halin Jummala.
Ai na samu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masha Allah.
Yawa saboda an ce dama.
Eh.
In za ka nemi iri.
Masha Allah.
To ka duba gidan da ya cancanta.
Allah maka albarka Wannan daidai ne.
ka nemi irin. A samu yabanya.
Masha Allah.
Yawa.
Duk ko a ina ne. Gaya mu za mu je mu same su mai musu bayani kai ɗa ne ba zuwa ko kai ba. Unguwan nan taku ce. Hey! Kowaye a garin nan kaf gaya mana za mu je mu tunkare shi mu nema maka auren kowa ciki.
To ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ai Yar wajen ka ce.
yar wace ce? Eh.
Saboda ina ganin yarinyar tana ɗan wucewa na yaba da hankalinta. To da aka ce min yar wajen ka ce, sai na ga abin da ya kamata a yi.
Tunda dai ni ba yaro ba ne.
A ƙwarai kuwa.
Bai kamata in tari aure a kan hanya ba.
A sosai kuwa.
Sai na ga to
Ka tare shi gaban ruwa.
To a kaga tunda kai babba ne, ni ma kuma babba ne, sai a yi magana ta manyantaka.
Ƙwarai kuwa.
To sai na ga ai ita nake so da aure.
Ita wa?
Ita Zinaru.
Eh.
Yar wajenka.
Eh.
Aurenta nake so.
Da Allah ka sanin haba. Haba kamai.
A ai na san daman ko ban ma zo ne magana ba, ko labari ka ji ai zaka ba.
Sosai ko sosai ma zan hana kai. Allah ka dina wannan magana, haba. Haba kamai, ni ɗauka ne domin ka zo na arziki.
A zancen arziki ne mana.
Kuma shikenan kamai a rasa su kuwa ta ƙare sauran zamiya ba a ɗauki yarinya da can ma sai yanzu da kuma kaba.
To ai shi ne na zo domin in zame da ƙwari na. Na nemi ɗanyar fata. Saboda in ɗan tashi ko maɗata.
Allah sarki, kuma kar inda zaka zame sai a nan ƙofar gidan. Ba sai kai can ba.
A'a.
Ai sai kai can wajen ƙofar gaban ƙofar duka wuya ka zame a can. San iya kwashe kai kariya.
Ban fahimce ka ba.
Gashi abin da na faɗa ba Hausa nake ba. Haba kamai. Allah duk Allah ka daina wannan magana. Waye hakurin yau inda a ce kuɗi ne da kai a zube ko a'a kansila ne kai ko a ɗan majalisar tarayya ba ma na jiha ba, sai a ɗauki yarinya a baka, amma haka kurin kuma a kinkimi yarinya a baka ta abu ta birme. Haba, ka je can layin yan gudun hijira, wataƙila za su iya saka a ciki.
Kaga Kan fa ka ga na zo neman ƴarka kuma ka ce za ka ci zarafi.
Ni baka ci mutuncin na wani, ni baka cin zarafin naka zo kai ba.
To wai ma da Allah da mai kwaɗe ya fi gaya ne.
Kaga kwaɗa akwai gishiri. Ga kuli-kuli. Ga mai ana sa masa. To sai me? Gaya mun shi gayan.
Duk daga ina aka same
Yo kwaɗa ai ba da tuwo ko a ci kwaɗa ba. Da akwai kwaɗan salak, akwai kwaɗan makaroni, akwai kwaɗan naman kaji ma ne makwaɗo.
Shi fa arzikin nan na Allah ne. Ba wai mutum ne yake yi wa kansa.
A'a sosai kuwa. Ni zan gaya maka wannan.
Ai ban fidda rai zan yi ba.
A'a ce maka ne.
Idan kuma ita ce abokiyar arzikin fa.
A ina?
A rayuwa mana.
A kamai je ka layin yan gudun hijira.
Amma wallahi ka bani mamaki.
Je ka layin yan gudun hijira na ce maka billahi lazi. Kuma kaka yi duka ta wajen Dawanau. Wallahi kana katangar Dawanau suna ganin gana ce kai kuma ciki. Wallahi kargabi.
To ai duk ja haɗe.
Ban gane ja haɗe ba.
Eh mana.
Kar fa ka zo kuma neman aure ban baka ba kuma ci zaka zage ni.
A'a ai ba zancen magana zagi. Wai in ka dubi kalar.
A ta kuma dai. Ha kullum.
Duk dai magana ce fa ta haɗin dambiza ko.
Ai kuma dai. A kuma a rasa yadda za a babban sai kuma da bugu wai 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 ka zo neman iri. Neman irin wa? Ba kuma ya fari ba. Da dai ake kimar yarinya a baka ya kuma ya fari. Kai dan yarinya. Wallahi ɗauka ni dan wallahi ka kiyaye wajejen da katanga da wani. Wallahi kana gittawa ma'aikata na zai kai ko ciki. Sai dai mu je mu dinga ta a lafiyar sannan ku sake.
Allah sarki raliya ba a jure rashin ki ba, amana ta kina riƙe ta ba za ta salwanta ba. Raliya, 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 Raliya.
Baiwar Allah, gaskiya na gaji da yawo da ke. Kuma gashi yamma ta yi har lokacin tashi na yi, amma kin ki faɗa min inda zan sauke ki. Lafiya kuwa? Kuka me yake yi?
Wallahi malam, ni ba kuwa ce, ban san inda zani ba.
Wato gaskiya ni ma a zahirin gaskiya ban san inda zan kai ki ba. Saboda lokacin tashi na yi, gashi yamma na yi, na gama yawo da ke sannan kin faɗa min wannan. To gaskiya sauka min ana kawai dan Allah. Zo baiwar Allah. Zo. Zan taimaka miki. Amma dan Allah, dan Annabi, kin ga dai yadda rayuwa ta canza ko? Ba wahala ka yi taimako kuma a cutar da kai. Zan kai ki gidanmu. Amma ki yi alƙawarin ba za ki cutar da ni da yan uwana ba. Sannan za ki faɗa min gaskiyar abin da ya faru.
Eh, zan faɗa maka.
Amu alaikum salam. A'a. San da zuwa. An dawo?
Bismillah.
To. Inna lillahi wa inna ilaihi. Go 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 wannan go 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 go. Lafiya? Wai yanzu Ahmed. Wai dan Allah yanzu ina ka samu wannan yarinya ne? Ina ka je ka samu ta?
Wallahi gogo, fasinja ce na ɗauke ta ta dinga sani ina ta yawo a gari. Ashe kuma gabaki ɗaya ta bakuwa ne ba ta ma san inda za ta je ba. Ko mantawa ta yi, Allahu a'lam. To ni har na sauke ta gaskiya, daga baya kawai sai na ga barin taimaka mata, shine na ɗauko ta na kawo ta nan. Idan ta ɗan huta hankalin ta ya dawo jikinta, sai ta faɗa mana ina take ko kuma abin da ya kawo ta kan sai a taimaka a maida ta inda ya kamata.
Amma yaya, kana ganin ba wani matsala baka san mutum ba kawai ka je ka ɗauko shi ka ce ka kawo shi, ba za a zo a samu wata matsala ba yaya?
Jafar, ba sai ka san mutum ba za ka iya taimakon sa a rayuwar nan. Kuma bai kamata ka riƙa yi wa al'umma kuɗin gora ba. Kuma ba za ka yanke wani hukunci da laifin wani ba. Saboda haka babu yadda za a ce a duka an tare an zama ɗaya kawai kowa mugu ne. Kuma idan ka taimaki wani ai sai Allah ya taimake ka.
Ai an san da haka. An san da haka, amma yau za ka duba. Yau taimako ya zama abin tsoro. Kai za ka yi ne tsakaninka da Allah, sai ka ga abin ya zo ya zama ba haka ba. Shi ne abin gudun.
Gaskiya ne umma, amma insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi.
To Allah isa.
Ni wa kuma kin san wani abu, wallahi tsoro nake kashe zo ta mutu mana a cikin ɗaki, mu rasa ma ya zami da gawa. Mu rasa ya zami da gawan.
Haba Jafar, wannan wani irin mugun alkaba'i ne? Wani irin magana ne wannan? Sai ka ce ba musulmi ba? Ko ka manta da cewa in ka taimaki bawa sai Allah ya taimake ka? Ai bai kamata ka riƙa faɗa irin waɗannan kalaman ba. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ba da Allah.
A'a, kaga yana fa da gaskiya. Kai tsaya ma dai in je in gani, tun fa da aka kawo ta fa shiru tun da ta faɗa a gurin nan. Bata tashi ba, bari in je in duba in gani.
Haba.
Ya kwariya. Madalla. Ai kaga. A shi kina cikin banɗaki.
Ka dawo?
Na dawo. Bari je in yi lokaci. Ina yarinyar nan?
Na aike ta.
Eh?
Na aike ta.
Ƙarya kike yi. Ƙarya ne wallahi, ba wani aikin da kika yi.
Ƙarya nake? Ni nake ƙarya mai gida?
Ƙwarai kuwa, yau kika fara? Ban ce a ajiye yaro almajiri dan ake ba. Na ce ki daina aikin, a daina aikinta.
Yau ina naga almajirin da zan aike shi?
Ƙarya kike yi, ba wani
Ina almajiri, ina naga almajirin da zan aika ga yarinya kuma da
kike yi, ba wani aikinta da kika yi. Tana gurin wannan Shashashen yaran.
Kai ka ganta da idanka a wajen Jafar?
Ƙarya ne miki kenan.
Kai dai ka daina biye jita-jitan jama'a suna ga maka ƙarya da gaskiya, ka je ka ji kunya. In ka je baka ganta a wajen shi ba, kaga ai dole ka ji kunya kenan.
Ban gane in kunya ta kaina ba.
Ba zan fasa aikinta ba tunda dai ta gari ce.
Kuma ba za ki fasa ba wa Jafar Ba za ki kuma ki fasa ba wa Jafar ba ko?
Eh, ba zan fasa aikinta ba. Eh.
To zan ci mutuncin ki in ci mutuncinta.
Ni din?
Kwarai kuwa. Ni za ki wulakanci?
Anya ba wani abu aka baka ba ko mai gida?
Ban gane wani abu.
Nawa aka baka dai akan wannan yar?
Ban gane wani aka bani ba. Har sai an bani wani abu. Ni da yata ba zan yi Na kafe din.
Lalle ka kafe akan wannan. To shikenan.
Na kafe din. Kuma bari in je in ci mutuncin in ci mutuncin ya in ci mutuncin Jafar din. Ai da zuwa ne ba kan in ji abin da nake ce. Wani na aike ta ƙarya kike yi.
To ka je ka riƙa zubar da kanka mutunci a waje akan wannan magana. Na kama mutunci ka baka zauna a inda kake.
Na zama da ogere ne na shiga. Ogere.
Lallai ne na san wani ogere. Kai ka sani ai.
Na? Za ka fita?
Zan fita. Wai da ta tashi ta yi sallah kuwa?
Ta yi sallah, ta ci abinci, amma kuma ta koma bacci.
To yanzu zama ya kamata mu yi, mu dan tambaye ta daga ina take kuma ina iyayenta suke da dai shauran abubuwan da ya kamata mu sani.
A'a, ba zama za a yi ba, abin da ya kamata ka yi, ka tafi ka je ka nemo abincin da za a ci. Ka san ba komai a cikin gidan nan yanzu. Idan ka je ka dawo lokacin ka ɗan abin da za a ci. Da yamma lokacin ta tashi komai yayi daidai sai mu zauna sai a yi magana.
Eh to kuma da wannan gaskiya.
Yawwa.
Dan yanzu Alhaji idan ya ga ƙarfe 9 ta wuce ban je ba zai iya ba wani keke.
To maza maza ka je, ai gara ka jan ka da yamma sai a duk abin da za a yi. Yawwa, da lafiya, Allah ba da sa'a. Allah ya kiyaye.
Salamu alaikum. Ko da jama'a ba masallaci na zo ba. Kai nema iyaka da yarinyar nan kaki. Kamar da hankali kada tujincin ka wallahi tallahi.
Ha baba baba, ka riga ka san cewa baba ina son Zinaru kuma ita ma tana sona baba. Mun riga mun sabu da ita, mun shaƙu da ita baba.
To Jafar, in banda shiriri ta irin taka me na sama isi balle ita na yaje kowane ƙasa. Eh, kan gidan ku ba ku ga arziki ba. Uban naka ma kan mutu me yayi? Me ya kulla? Me ya kulla uban naka? Ita bata ga san ka ba. Kuma dole a raba ku. To da ka rabu da ita in ka ki wallahi zan ci mutuncin ka na gaya ma.
To baba yanzu idan na rabu da Zinaru baba, ita wa za ta aura kuma ni ma wa zan je in aura?
Ba kai na ajiyewa ba. Ko kai na ajiyewa? Me?
Ba baba.
Me? Na ɗauka magana kai.
To baba ka ce ban da sana'a, yanzu gashi na zo nan ina dinki kuma ina samun abin da zai maka ni asiri dan in aure ta, kuma ya za a yi?
Ni ba ƴata wa ta tela bace. Ban ajiye wa teloli ba. Yau ina ce dan majalisa ne kai ko a'a garin da kadi ne kai sai da yarinya baka, amma ba zan baka ba in ka sake zuwa na tsaya ina ci mutuncin ka wallahi. Me?
Ba abin da na cewa ba.
Auto. Ka ce me?
Ni aiki na nake ba magana ne.
Au, auto.
Na kuna magana.
Na ɗauka magana kai. Da ke kan da kike keke. In karya kan karya keken ɗinkin naka.
To baba.
Zan ci mutuncin ka wallahi.
Kai ma ka fitar ka sabgar yarinyar nan, ya zo ya ci ma mutunci ba so ɗaya ba ba so biyu ba. Sai me ta kaɗai ce a duniya, ka rabu da ita mana.
Haba, ta ya kana wai rabu da ita bayan ina son tana sona, kuma ya ce ban da sana'a, yanzu gashi ina sana'a amma kuma har ila yau yana nufin cewa ko ba zai bari mu yi aure da ita ba. To ya yake son yin da rayuwata?
Oga kai mishi magana.
To ai ni yanzu ban ma san me zan ce mai ba. Da iya abubuwan da za a gaya mai an gaya mai baya jin magana, me zan ce? Ya yi abin da ya dace kawai shine.
Mai suna juyo Raliya ta wuce ke har abada.
Ni ba ta kace
A san kina mato zan so ki kawar da damuwa. Ki tallafa wa rai dan san ki a zuci Raliya.